Yanzu kaga yana daga cikin larurori da muke fama da su, ciwon suga, ciwon hawan jini, ciwon kaza, ciwon kaza. Abin mamaki malam, bincike sai gashi ana faɗa, Turawan suna faɗa. Kuɓewar mu da ka sani, kuɓewa, ladies finger, yan siraran kuɓewar nan haka masu kaman yatsun mutum haka, matsakaita masu tsawon nan, wanda yake da ciwon suga ko hawan jini, ciwon shuga, ya samu wannan kuɓewar ƙwaya biyu. Wannan fa karanta ne a intanet, rubutu na zamani, kuma Turawan suka yarda da shi, kuma aka jarraba, ake yada shi a duniya. Kuɓewa ƙwaya biyu, ka same ta, ka yanke gindinta ta nan, ka yanke kan, sai ka samu tsakiyar, ka ɗan tsaga gida biyu haka inda ruwa zai iya ratsawa. Kwaya biyu kawai, ka samu kofi guda, ka zura su a ciki, ka rufe kofin. Tun daga bayan isha'i sai bayan asubahi, gari in ya waye, ta jiƙa, ruwan ya ratsa ta, zai canja ɗanɗano, zai ɗan yi yauƙi na kuɓewar. Sai ka cire kuɓewar ƙwaya biyu, ka ɗiba ka sha. Wallahi idan kana sha akai akai akai, ka fara yi yau, ka auna shuga ɗinka, ka yi sati 2 kana sha, insha Allah sai ka je ka auna ka ga kamar baka da ciwon suga. Zai daidaita wato jinin, zai daidaita shuga ɗin, ya yi normalizing ɗinsa, ya zama normal. Wanda ya jarraba wannan yayi yake gaya mun, ya ce wallahi malam, Allah ya san kuɗin da nake kashewa akan harkar shugan nan, amma tun da na fara wannan na gani, alhamdulillahi, yanzu na ma daina shan maganin na bature wannan ɗin. To zan zo in gwada sai in ga yayi normal, kuma in ji jikina lafiya. Ashe kaga na gargajiyan yana yi. Ganyen mangwaro, irin sabon ganyen, ba wanda ya kauri ba, in ka ɗauki ƙwaya kamar 15 ganyen mangwaro, ka ɗauke shi ƙwaya 15, kar ya wuce haka, ka zuba su a kwano, ka tafasa shi, ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa da ruwan zafi, ka rufe shi ya kwana. Washe gari ka tace shi, kafin ka ci abinci ka sha. Ka ɗauki sati 2 kana wannan, ka je ka auna sugan ka gani, wallahi za ka ga yayi ƙasa. Yau nan in akwai mangoro a unguwar, ka je ka gwada. Kaga wannan me itatuwa ne da muke rayuwa da su, Allah ya sa su magani ne na cututtukan mu, amma da gangan an hana mu mu nemi ilimin da za mu gane amfanin su. Zazzabin da ya dame ka, ka rasa yadda za ka yi da shi, samu darbejiya, nim. Duk wanda yake fama da ciwon kai da zazzaɓi ya samu darbejiya, nim, ai an san darbejiya. Ka ciro ta, ka dafa ta, ta tafasa, ta dahu, ta sha wuta, ka rufe kwanan, ka zauna, ka cire kayanka sikitir, sai ɗan gajeren wando, ka samu bargonka mai nauyi wanda iska ba za ta ratsa shi ba, ka shiga, ka ce wa matarka lulluɓa mun, ta lulluɓa ma, ka buɗe wannan kwanan, tiririn wannan ruwan, ka kafa kanka haka, ya dake ka, ya daki kirjinka, ka shaƙe shi. Wata tsohuwar mura kwantacciya, wani atishawa ba gaira ba dalili, da wani zazzaɓi da ciwon kai, da inda ka jera kwana 3, sati ɗaya kana yi, wallahi ji za ka yi kawar ke tar. In ƙara? To da ba dan kar ku ce Malam Abdallah mai maganin gargajiya ba, da sai na ƙara. Wallahi suna nan da yawa, a ba zan faɗa ba, saboda yanzu zan iya samun matsala da mutanen. Yawa sai a ce yau gaba ɗaya an ma rugurguje maganin bature, ma rugurguje. Ku ci gaba da shan maganin ku na bature, shi ma wannan ɗin a kula da shi, musamman wanda aka yi shi akan ilimi, aka jarraba shi, aka tabbatar. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya taimake mu. Kaga in ta rikice ai sai mu koma mu buɗe shagon maganin gargajiya.